A bidiyon mu na yau za mu nuna muku ta yadda ake siya ko siyarwa a cikin exchanger Trust Wallet. A bidiyon mu na baya mun yi bayani ta yadda mutum zai iya siyan coins ko kuma zai iya siyarwa a cikin sauran exchanges irin su Binance, irin su KuCoin, irin su Latoken da dai sauransu. So hanyar za ka bi ka sai waɗannan coins suka a cikin wancan exchange da na lissafa ba irin hanyar bane wadda za ka biyo ka ce za ka siya a cikin wallet Latoken. So da haka a cikin wallet Latoken za ka iya siyan coins wanda ke kan Binance blockchain da kuma wanda ke kan Ethereum blockchain. So kafin ka sai coins a cikin Trust Wallet, yana da kyau ka fara bambance wannan coins yana kan wani network ne. Ma'ana ka iya bambance coins ɗin a wanne blockchain yake. Iya Binance blockchain ne, ko yana Ethereum blockchain ne, ko kuma yana kan Tron ne, ma'ana TRC. So da haka idan za ka yi swapping na coins, wannan za mu nuna ta yadda za ka iya swapping na coins da yake kan BNB, ma'ana Binance Smart Chain. Idan kuma za ka sayi coins ɗin da ya kasance na kan Ethereum blockchain, ma'ana ERC, wannan za ka shiga cikin Uniswap. So da haka ga duk wanda zai sayi coins a cikin Trust Wallet wanda coins ɗin yake kan Binance blockchain, ma'ana yake kan BEP ko BEP20. So da haka idan mutum ya riga shigo cikin Trust Wallet ɗinsa kamar yadda take haka, so da farko za ka fara mallakar BNB Smart Chain. Za ka fara mallakar BNB Smart Chain, wannan kenan shi za ka fara mallaka. Dole sai kana da BNB Smart Chain. Idan kuma baka da BNB Smart Chain, to dole sai kana da USDT wanda yake kan BEP20 ko kuma wanda yake kan BEP, wanda yake kan Binance. So da haka za ka yi swapping da coins ɗin da ya kasance ko token ɗin da ya kasance na kan Binance blockchain. Bayan ka riga da ka mallaki wannan token na Smart Chain, so da haka da farko kana zuwa zaka zo ka fara kunna wannan token ɗin ne a cikin Trust Wallet. Ta yaya zaka kunna wannan token ɗin? Bayan ka riga ka shigo cikin Trust Wallet ɗinka kamar haka, daga sama ga wani nan wurin da muke gani, za mu taɓa wurin. Bacin mun taɓa nan gurin, za mu yi pasting ɗin contract address ɗin wannan coin ɗin da muke so mu siya ko kuma mu rubuta sunan shi. So da haka ne ina da contract, na ɗauko contract address ɗin coins, misali gashi na saka shi. Bayan na sa, gashi coins ɗin ya bayyana, ma'ana Baby Doge. Da haka a nan gurin abin da mutum za mu yi a nan gurin shine za mu kunna. Bayan mun kunna, zai kasance zai appear, ma'ana zai bayyana a cikin dashboard namu na Trust Wallet. Da haka sai mu back. Bacin mun riga da mun yi back, sai mu dawo kan fuska, za mu ga wato Baby Doge ya bayyana kamar yadda muke kallo. So da haka kafin ka sai coins ka fara kunna shi. Bayan ka riga da ka kunna, abu na farko da zaka yi shine wajen yin swapping ko wajen sayan coins. Kamar yadda muke kallo a nan gurin, za mu shiga wannan wajen da aka saka DApp browser. Bayan mun shiga cikin DApp browser kamar yadda muke kallo, za ta buɗe mana fuska kamar yadda muke kallo. A nan gurin mutum zai rubuta mai Pancake Swap. Za ka yi typing ɗin Pancake Swap. So da haka yawanci ma idan mutum ya riga ya shigo, za mu ga mai ga Pancake Swap nan, gashi nan. Wannan Pancake Swap shi yake nuna maka cewa za ka sayo coins ne wani ke kan Binance blockchain. So da haka za mu shiga rubuta Pancake Swap, gashi zai mu shiga. Bayan mun shiga, zai kai mu zuwa ga fuska ta gaba kamar yadda yake buɗewa. Bacin mun shiga Pancake Swap, wannan fuska za ta bayyana kamar yadda muke kallo. So abu na farko da mu yi a nan gurin shine za mu fara connecting ɗin wallet ɗinmu ne. Da haka ga wannan gun da aka rubuta connect, da haka za mu taɓa domin mu yi connecting ɗin me, domin mu yi connecting ɗin wallet ɗinmu. Wannan gurin nan za mu taɓa. Bayan mun taɓa, zai connecting da BNB. Idan muka duba nan gurin, za mu ga BNB mu 0.00 ne. So da haka idan muka yi connecting, zai ga mana mai adadin balance ɗin USDT Smart Chain namu. So da haka bayan ta buɗe mana nan gurin shine za su tambaya ga menene za mu ce mai Trust Wallet nan gurin kenan. Bayan mun riga da mun shiga Trust Wallet, so a nan gurin zamu ga mai gashi already ya riga da ya yi connecting. So da haka zamu ga mai ga BNB mu, gashi an ce mana balance ɗin BNB mu is zero. Kai kuma adadin balance na BNB ka kake da shi za ga ya bayyana a wannan gurin. So da haka abu na gaba da haka nan gurin shine zaka zo ka duba ga nan gurin da aka sa cake, zaka taɓa wannan gurin. Bayan ka taɓa, zai baka jerin coins ka ko jerin tokens da suke wurin. So da haka nan gurin mafi sauƙi domin ka samu coins da kake so ka siya, zaka saka mai contract address sai ka danne. Bayan ka danne, ka copy contract address, sai ka pasting, wanda kai tsaye zai kawo maka mai sunan wannan token ɗin da kake so ka siya. Kamar da muke kallo, gashi mu nan gurin zamu siya misali Baby Doge ne, gashi ya kama mai Baby Doge. Anan zamu sa mai export, import, import. Bayan ya kama nan gurin, a nan gurin ga wannan gurin nan da muke gani, "I understand", zamu taɓa wurin. Bayan mun taɓa, ga nan gurin, ga wajen nan zamu taɓa inda aka sa import. So gashi mun riga da mun taɓa import. So wannan ke nunawa cewa me mun riga da mun ɗauko a token da muke so mu siya, ma'ana me Baby Doge, gashi nan. A nan gurin kuma me BNB, da shi za mu yi swapping kamar yadda muke kallo. A nan gurin abu na gaba da za mu yi a nan gurin shine za mu duba to wannan token za mu siya na nawa za mu siya. Maybe za mu siya na 0.0 ne, sai mu taɓa. Bayan mun taɓa, za mu rubuta na 0.01 za mu siya, ko kuma za mu siya wannan token ne na 0.1. Idan kuma na duka kuɗin da muke da shi za mu siya, ga wannan gurin da aka saka max, za mu danna max. Gashi bayan mun danna max ne ke ba da komai, ya nuna mu mai zero. Adadin da ka saka na Smart Chain, za ga mai adadin da za a baka na wannan coins ɗin. Da ka riga da ka gama, shine zai baka mai a nan gun za ga mutum an sa ma swap.
Da haka za mu danna wannan gurin. Kasancewa ne babu ba Smart Chain a cikin wannan ɗina, so da haka shi sa za mu ga me? Za mu ga bai zai ba mu dama domin mu siya ba. So a nan gurin, kafin mu je ga yin swap ɗin, abu na gaba shine ya kamata mu duba mai slippage. Idan aka sai slippage shine me? Za mu shiga mu canja slippage ɗin mu. A nan gurin za mu ga slippage ɗin yana nawa? Yana 15. Wanda wannan slippage ɗin ya riga da ya high. A inda za mu je mu canja slippage namu a nan gurin shine ga wannan gun da wannan arrow ya nuna, za mu taɓa wannan gun settings ɗin nan. A bayan mun taɓa wannan gurin settings ɗin, kamar da muke kallo, zai kai mu ga gurin slippage. So da haka nan gurin shine wanda za mu saka slippage ɗin. Za mu ɗauki 0.1 ko 0.5% ko 1% ko kuma a'a, mu rubuta slippage ɗin za mu saka. Muna gama sai mu danna wannan abun. Bayan mun danna shi kenan, kai tsaye zai ba mu dama domin mu yi swapping. So wannan shi da za ka yi swapping ɗin coins ko kuma da za ka iya sayan coins a cikin PancakeSwap. Bayan ka riga da ka gama swapping, already zai ce maka ya riga da yayi, sai ya koma cikin me? Sai ya koma cikin Trust Wallet ɗinka, ka yi refreshing, za ka gani. Idan kuma misali ka sayi coins ɗin, kana so za ka sayar da shi, a bayan ka riga da ka yi connecting wallet ɗinka, ka yi komai, a nan gurin za ka ga mai Smart Chain ne a BNB ne a sama, sunan Dogecoin ɗinka ne a ƙasa. A nan gun ga wannan gurin da muke kallo. Da haka wannan gun zamu taɓa, wannan gun zamu taɓa, wannan arrow da ya ƙasa, domin me? Baby Doge ya koma sama, Smart Chain ya da ƙasa. Kamar da muke kallo, gashi me? Zamu ga nan gurin BNB ya koma ƙasa, Baby Doge ya koma sama. Hakan ke nuna cewa me? Zamu sayar da wannan Baby Doge ne. Kai za mu danna max adadin duka Baby Doge da muke da shi, za mu ga me ya appear a nan gurin. Daga nan sai mu selling. Amma kafin nan mu rinka kula da me? Mu rinka kula da slippage, mai da shi maybe a 1% ko 0.5. So wannan shine da ake iya siyan token a cikin exchanger Trust Wallet. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin Wati Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.